Assalamu alaikum guys. Da farko yau za mu koyar da ku ne wani application mai suna Junk Removal. Bi ma'ana za ka goge viruses na wayanka, edge wato cache ɗin wayanka, wato irin abin da suka tare ma space kuma baka san su ba. To, da farko za ka yi Play Store naka, ka yi searching ɗin junk removal ko kuma memory cleaner speed. Memory a kawai ka yi searching ɗin junk removal, za ka kalle shi haka ya fito ma. Sai ka shiga, ka shige shi kamar haka. Dai na ɗazu. Amma in kai farkon shiga ne zai maka permission, wato ka danna allow. To, ga su nan abubuwan da ya ce wannan junk files za ka goge su, home boost za ka yi boosting ɗin wayanka, wasu application ɗin da suka yi kai using da su ɗazu su ɗan fece haka. Wannan kuma CPU cooler, to za ka sa wayanka ta yi sanyi, battery saver, wasu apps ɗin da kai automatic loading ɗinsu if you want. Sannan duplicating photos, wato hotunan da suka maimaita kansu ko kuma abin da suka maimaita kansu za ta goge masu, ko kuma notification cleaner. To mu yanzu za mu je junk files. In ka zo haka junk files, kaga nan rubuta system cache, application cache, ads junk, alt APK and clean more. To yanzu ka saco wa'innan abubuwan da muke buƙatar mu goge su ko kuma mu goge virus ɗin su. Kuna ganewa? To in tana searching ne, bari ta gama da Allah. Bari ta saco, bari ta saco su. Kar ku damu. A taƙaice dai in ta gama zai baka option, zai baka nuni ka danna, zai baka nuni ka danna clean junk files. Kun gane ai? Yauwa. To amma ina roƙonka da in baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe a channel ɗinmu mai suna Adamsy Tech. Idan baka mana subscribe ba, ka taimaka a mana subscribe. Mun gode.